أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe, Allahumma amin. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu yau a Ramadana na tara yau ko? Na'am? Tara ga watan Ramadan na wannan shekara ta hijiriya 1445, wanda ya yi daidai da 19 ga watan uku na shekarar miladiya 2024. Muna nan dai a Suratu Taha. Suratu Taha, da yardan Allah subhanahu ta'ala za mu tashi akan aya ta 42 ko? Haka ne? Bismillah, Malam Yusuf. 39? 39. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن.
Na'am.
وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا. فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي. اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki mai girma da buwaya a waɗannan ayoyi, bayan jiya Annabi Musa alaihi salam ya roƙi Allah ya masa alfarman abubuwa da dama, daga cikinsu na ƙarshensu shine ya sanya masa mataimaki daga cikin ‘yan uwansa, shine Annabi Harun. Allah maɗaukakin sarki ya ce, duk abin da ka roƙa ya Musa na baka, ai wannan ba shi ba ne na farko da ka roƙi abu na makashi. Akwai ni'ima da falala da na taɓa maka can a baya. Ita ce lokacin da ake cikin yanka ‘ya'yan Banu Isra'il, duk lokacin da aka haifi ɗa namiji a yanka shi. Mun san ƙissar, sakamakon yankan shine Fir'auna ya yi mafarki ne cewa an haifi wani ɗa namiji da ya ƙwace masa mulki a cikin Banu Isra'ila. To daga nan ya yi alkawari da alwashi duk ɗa namiji da aka haifa a cikin Banu Isra'ila za a yanka shi. Shine dalili. To sai mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam sai ta ɗauki cikin shi, tana tsoro matuƙa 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 cewa idan ta haihu ta san makoman ɗansa, in dai har namiji ne to yanka shi za a yi. To shine Allah yake Tunatar da Annabi Musa tun ma kafin a haife ka ga wata irin alfarma da na maka, ita ce idh auhayna ila ummika, ya ce lokacin da muka yi wa mahaifiyarka wahayi, saboda ta tsorata matuƙa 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 game da haihuwanka. Idan ta haife ka ina za ta ɓoye ka, ina za ta ɓuya har a raya ka har ka rayu ba a yanka ka ba. To da yake shi Allah masanin abin da ke cikin zukata ne, ya san wannan shine tsoronta, shine damuwanta. Sai aka sanya mata a zuciyarta ilhama cewa idan muka mata wahayin abin da muka mata, gwargwadon abin da ya sauƙaƙa, wahayin shine a fihi fi tabuti. Idan kika haifi jaririn naki, in ɗa namiji ne, to fakzi fihi fi tabuti, ki sanya shi a cikin tabutu, shine akwati dogo da zai ɗauki daidai tsawon wannan jaririn da faɗinsa, shine tabut. Musamman irin akwatin nan da ake binne waɗanda ba musulmi ba suke binne abun nan mamatansu idan suka mutu, a sanya shi a akwati. Wannan tabutu ɗin daidai da girman Annabi Musa, tunda yana jariri. Ki mai shimfiɗa, ki shirya shi komai, ki sanya shi a ciki, ki kulle shi. To faqdhi fihi fil yammi, sannan ki jefa shi a cikin teku. Ki jefa shi a cikin teku. Falyulqihi al yammu bisahil, shi kuma tekun zai riƙa ɗaukan shi, yana ɗaukan shi, yana tura shi, yana tura shi gefe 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 har ya kai shi can gaba. Asahil shine gaba. A inda malamai waɗansu suka ce inda Fir'auna yake ɗan fitowa yana shaƙatawa, yana zama da fadawansa, ya zauna bakin teku haka yana abin nan, yana shaƙatawa da fadawansa, kuma wani sa'i suna suma a wajen. To akwatin tekun can zai tura shi dab da su. So idan ya je wannan wajen, ya akhuzhu aduwwun li, maƙiyina ne zai ɗauke shi, shine Fir'auna, wa aduwwun lahu, da maƙiyin shi Annabi Musa ɗin, wanda baya ido huɗu da jarirai maza, shine zai ɗauke shi. Maƙiyina a wajen haɗa ni da wajen shirka kenan. Domin duk wanda yake shirka da Allah, yake haɗa Allah da wani, to babu shakka maƙiyin Allah ne. To maƙiyina ne zai ɗauke shi, sannan shi ma maƙiyin shi wanda baya ido huɗu da jarirai yanka su zai yi, amma shi ne zai ɗauke su. Saboda haka da suka ɗauki Annabi Musa alaihi salam, suka ga akwati na yawo, yana yawo kamar yadda ya zo a Suratul Qasas, sai suka gudu suka ɗauko akwati suka ce gashi ya kai mai girma, ko kuma Allah, yadda dai suke kiran shi su fadawan. Gane abu mun tsinta, mun tsinta, mun tsinta. To sai aka je gida aka buɗe shi. Ana buɗe shi sai Fir'auna ya ga jariri ne kuma namiji. Allah ce nan take wa alqaitu alaika mahabbatan minni, ya kai Musa sai na jefa maka, wato na jefa musu soyayyanka a cikin zukatansu, musamman ma ita matan Fir'auna ɗin. Ana cewa bata taɓa haihuwa ba. To sai Allah ya jefa mata ƙauna da son Annabi Musa a zuciyanta. Walitusna ala aini, don a rene ka a kan idona a ƙarƙashin kulawata. To matan Annabi Musa, a matan Fir'aunan ne ta ce, ni wannan yaron ba na son a yanka shi, mu riƙe shi a sa'an yanfa'ana, ta kan yi amfane mu don ya amfane mu, auna takhidahu waladan, ko kuma mu riƙe shi a matsayin ɗanmu, mu yi adopting ɗin shi a matsayin ɗanmu, tunda mutane jariri ne ba su san da shi ba, tunda akwatin ba nan aka buɗe shi ba kowa ya gani. Sai aka buɗe shi a can gida secretly, sai ta gan shi. Sai Allah ya sanya mata ƙaunan Annabi Musa a zuciyarta. Kuma ta ce gaskiya tana so kar a kashe shi, a riƙe shi, tunda ba su da ɗa, ba su haifi ɗa ba, wataƙila ya amfane su ko kuma su yi adopting ɗin shi, su ɗauke su, su mai da shi ɗansu. In ji ta kenan.
To kaga gidan maƙiyin da yake so ya kashe kan, Allah ya ce nan nike so shi ya rene ka da hannunsa. Mai ƙwace mai mulkin gashi ya yi ta yanka yara a iska kawai ma malam, amma ga wanda zai ƙwace mulkin nashi ya zamanto dalilin karewa mulkinsa, shine ma ya rene shi da kansa, domin Allah ya nuna masa shi a bisa dukkan komai mai iko ne. Kuma lokacin da Allah ya ce wa ita mahaifiyarsa ɗin ta sanya shi akwati ta jefa shi kan teku, kuma ya masa alkawari, ya mata alkawari, inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Ya mata alkawari ce za mu mai da shi zuwa gare ki kalau, kuma mu sanya shi ma har ya zamanto annabi. Kaga ta samu natsuwan cewa ɗanta ba abin da zai same shi, kuma har zai girma kuma ya zamanto annabi. So tana da wannan natsuwan. Ina fata an gane ko? Na'am. Ga waɗanda suka yi karatun allo sosai, suka yi tsangaya, suka yi zaman gaddawa ko gardanci a makarantar allo, wannan aya ta da me ake amfani da ita? Wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Na'am? To ku ganni in aka tashi, ba haka kawai zan ba ku laƙanin ba, ba haka kawai zan ba ku. Ni ma sai da na ba da silai, ina ji lokacin ina makarantar allo. To kaga silan da shekara kusan 30 ko 40, silan da a yanzu nawa ne? Na? Yawwa, ku ganni one by one insha Allah. Allah saka da alheri. Wanda suka sani wannan wai da shi ake amfani wajen soyayya. Soyayya, tunda Allah ya jefa mata soyayyan Annabi Musa a zuciyanta, to yanzu kuma ya zamanto soyayya ne da ake amfani da shi laƙani. Yau idan kana son wata da aure, ko ita ba ta son ka, ko kuma ita ne take son ka, vice versa, kai ba ka son ta, sai a je a ba da wannan ɗin. Walƙaitu alaika mahabbatan, wannan mimun ɗin ƙato za a yi shi rawun. Shi ma minni ɗin, mimun ɗin nan shi ma na biyu a yi shi ƙato, sai a ja layi a tsakanin mimun ɗin. To in kai ne kake son ta ba ta son ka, to sai a sanya sunanka a sama, sunanta a ƙasan mimun ɗin can ma haka. To ƙafa kaza sai ka wanke kai ta sha. Yawwa, wani sa'i sai ka bar shi zallar rubutu kawai, sai ka sa shi a kwano ruwan tawadan, sai ka samo fararen goro, sai ka sa a ciki ya kwana ya kwana, sai ka bata kyauta. Wai da ta ci, to mai raba ku sai Allah ko mutuwa. Duk fa a irin wancan laƙunan na da kenan. Ina fata an gane. To da sauran kayan haɗin shine nace sai kun ganni, ba wai a nan ba ne ya wani daga nan ya fasa kenan ko? Ta ya ce istamshi ukhtuka. Hankalin ita uwar Annabi Musa ya tashi, ya tashi, ya tashi, ya damu da ta ji kuma Fir'aunan ne ya ɗauki ɗanta kuma yana can fada. Duk da ce Allah ya mata alkawari zai dawo mata da ɗanta hannu da hannu, kuma har ma a mai da shi ma manzo. Duk da haka kun san uwa da ɗa, tana tsoro. Ya ce tana dab da ta fallasa kanta, laula an rabatna ala qalbiha, tana dab da ta bai da ba don mun sanya mata wani irin abin nan ƙarfin zuciya ba, in ji Allah, mun danna zuciyanta, ta kusa ta je ta bayyana shi kanta. To taƙaice sai ta yi sauri, sai ta tura ‘yarta, yar Annabi Musa, yar Annabi Musa, ta tura ta ita uwar gidan Fir'auna ta riƙa monitoring ɗan, ya za a yi da shi, me za a yi da shi, ta zamanto informant a gidan, tana ba da lahai. Ta je kamar mai yan aikace aikace, ɗan share share a fada, tana monitoring duk inda aka shiga da ƙaninta ɗin Annabi Musa, tana lura, tana lura, har aka zo inda aka yi maganan cewa ya kamata wannan jaririn a nemo mace da za ta riƙa shayar da shi ana biyanta. To, Allah da ikon shi, ka san in Allah ya so faruwan abu sai ya faru. To, sai aka riƙa kawo mata, ana gayyato mata daga cikin gari. Wannan ta zo ta bawa Annabi Musa nono ya ƙi karɓa, wannan ta zo ta bashi ta ƙi karɓa, musamman ma da aka ji me ai gidan Fir'auna ne Za a shayar da wani ɗa kuma shi zai biya. Ai kaga mata za a riƙa layi a tafi Saudiya. Ina fata an gane. To misali kenan, sai Allah da ikon shi da yana so ya mai da ɗan hannunta kamar yadda ya alkawaranta mana ya mata, duk matan da aka kawo sai ya ƙi kama nono, ya ce jeki, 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 jeki. Sai wannan yar tashi da yake tana monitoring abin da ke faruwa, sai ta zo ta ce zan ba ku shawara, ni ina ganin tun da ya ƙi karɓan nonon waɗannan matan, duk wanda aka kawo nononta ya ƙi karɓa, ina ba da shawara akwai wata mace da na sani mai tsafta, mai kulawa da abin nan, tana renon yara, wataƙila saboda tsaftanta da abin nan ɗinta da ƙwarewanta wajen renon yara, ai tunda ai ta haihu ‘ya'yanta, ai ita ma mai reno ne, ba wai daga wani go ake kawo mata. Duk wannan shine logic ɗin. To ya kamata a gayyato ta bana. Sai suka ce eh eh eh, a gayyato ta. To mahaifai ta je ta kira mahaifiyarsu ɗin, mahaifiyar Annabi Musa. Shikenan tana zuwa ta cire nono ta ba Annabi Musa, sai ya kama. Aka ce shikenan ta zauna a nan ma ta riƙa shayar da shi ana biyanta. Ka duba, tana shayar da ɗanta kuma ana biyanta albashi na ban mamaki. Ina fata an gane ko? An maida ita, an maida shi hannunta. To ita ta shayar da shi, ta shayar da shi, ta shayar da shi, ana biyanta, ana biyanta. Ka duba ikon Allah subhanahu wataala, wani arziki da yake zuwa mata kyauta kyauta. Da haka za ta shayar da shi ba wani abu. To yanzu da madara da komai ɗawainiyar yaron da duk abin da zai sha da duk abin da jariri ke buƙata, yanzu fir'aunan ne zai riƙa bayarwa kafin ya girma ya zo ya karya shi ɗin. Ina fata an gane ko? Yawwa, haka aka yi. To shine Allah a nan ya ce iz tamshi ukhtuka, ka tuna Annabi Musa lokacin da yarka take shige da fice a gidan Fir'auna, har aka zo fataqulu, inda ta ce hal adullukum ala man yakfulu, shin kuna son in nuna muku wanda za ta ɗauki ɗawainiyan wato renonsa da kula da shi? Aka ce eh. Ta kira babar, sai Allah ce faraja'anaka ila ummika, sai na mai da kai zuwa ga mahaifiyarka kamar yadda na alkawaranta mata, kai ta ƙarra ainuha, domin idonta ya yi sanyi, domin hankalinta ya kwanta, wala ta hazan, baƙin cikinta da da take da shi ya kawu, ya gushe. To wannan wata ni'ima ce na maka, na hana a kashe ka, kuma na sa mahaifiyarka tana renonka ana biyanta, kuma abinci mai kyau saboda ɗan gidan Fir'auna ne. Ta ga wancan ni'imar da na maka tun kafin a haife ka har aka haife ka, kana jariri. Bayan ka taso kuma, wa qatalta nafsan, wata rana ka tuna ka kashe rai a Misira lokacin da ka bige wani baƙibte da yake faɗa da ɗan ƙabilarku, ka kashe shi. Fanajjaina ka, muka kuɓutar da kai minal ghammi, daga baƙin ciki. Domin Annabi Musa ma da ya ga ya kashe shi ya ce a wannan da aikin shaiɗan ne, Allah kuma ka tsare ni daga aikata aikin shaiɗan. To muka sa dai ido bai hau kanka ba, ba a sa maka ido ba, muka kuɓutar da kai daga wannan baƙin ciki. Shine aka zo aka yi mitin kuma za a kashe ka dai, muka shirya yanda wani ya zo ya ce maka gashi gashi, ka bar gari ka koma Madayana. Kai wa fatanna ka futunan, mun jarrabe ka dai jarabawa daban-daban daban, kuma duk kana tsallakewa. Da ka bar nan, walabista falabista sinina fi ahli Madayana, ka je ka zauna shekaru wato a ƙasar Madayana, cikin mutanen Madayana, shine mutanen Annabi Shu'aib kenan. Lokacin da ya zauna wajen ya yi kiwo har shekara 10, aka ba shi mata. To ya zauna a Madayana shekara 10. Thumma ji'ita, har ka kawo ala ƙadarin ya Musa, har ka kawo matsayinka na yau da ka zamanto annabi, har ka zo wannan matsayin na yau da ka zamanto manzona.
Saboda haka na sha maka abubuwa da yawa. Saboda haka wastana'tuka li nafsi, yau na zaɓe ka da kaina, in ji Allah. Ni na zaɓo ka, ni na yi zaɓen. Saboda haka ga abin da nake so ka mun a wannan manzancin naka da annabcin naka. Mission ɗinka zuwa ga Fir'auna ne. Izhab, ka tafi kawai ka kama hanya, anta wa akhuka, kai da ɗan uwanka da kace in haɗa ka da shi Harun, to ku kama hanya maza maza bi ayati, ka je wa Fir'auna da waɗannan mu'ujizozin da na baka guda biyu na sandan nan da za ka jefa ta zamanto macijiya, da hannunka da za ka sa aljihu ya fito yana ta sheƙin nan, ka je wa Fir'auna da waɗannan ayoyin kawai sun ishe ka hujja, sun ishe ka kafsawa da duk wanda yake so ya kafsa da kai. Wala taniya, kada ku kuskura ku yi sako-sako ko ku yi rauni ko ku gafala ko ku shagalta an zikiri ga barin ambatona. Ku je izhaba.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Na'am, Allah ya ce izhaba, ku tafi ku biyun, kai da Haruna ɗin, ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna, innahu tagha, domin ya wuce iyaka, ya wuce iyaka, ya kai danja, dole a taka ma Fir'auna birki, abun nashi ya ƙure, ya yi ɗagawa wuce iyaka ta ɓangaren Allah da ya nuna shi ne sama da Allah, ana rabbukumul a'ala. Sannan ya yi ɗagawa ta ɓangaren mutane bayin Allah, kullum kashe su yake, yanka su yake yi, ta ko'ina Fir'auna ya wuce gona da iri. Ku je wajen shi, amma ga yadda nake so ku yi treating ɗin Fir'auna, ku mu'amalance shi. Ya ce faƙula lahu ƙaulan layyinan, ku faɗa masa magana tattausa, kada ku kausasa magana, ku kausasa masa magana irin ku ba kwa tsoron nan, ka wani haka yake faɗan magana, kausasa magana. A'a, ku tausasa masa magana. Abinda muke so, abin ba wai ba wajen nuna rashin tsoro ba ne, a'a, kwaɗayin shiriyansa ne ya dame mu, shiriyansa muke so, ba wai fito na fito ba. In fito na fito ne ai bai kai ba. Yawa, babban abin da muke so shiriyarsa, ya gano kurinsa, ya dawo hanya, ya samu rahama gobe kiyama, ya shiga aljanna. Ni a shirye nake zan yafe masa duk abin da zai yi ɗin nan, saboda jarirai nawa ya kashe sama da shekara 40, jarirai nawa? Wannan ta ɓangaren jarirai kawai. Ɗauko ta ɓangaren Banu Isra'ila ɗin da ya ɗaɗɗaure su yana azabtar da su lailan wa naharan. Ɗauko yadda yake kakkashe mutane ga duk wanda ya saba masa. Sannan bugu da ƙari gashi kuma mushirke ne ya ce shine sama da Allah ma, wato shirkan ta ɓarnan da ɓarnan, amma duk da haka ji Allah ni kwaɗayin shiryansa nike yi, in ya shiryu zan yafe masa. Saboda haka faƙula lahu ƙaulan layyinan, ku faɗa masa tattausar magana, la'allahu ya tazakkaru, saboda ya wa'azantu. Magana mai taɓa hankali, magana mai taɓa zuciya, ba mai tunzura zuciya ba, ya ingiza zuciya, ya harzuka zuciya, ba irin ta nake so ku masa ba. Wataƙila ya wa'azantu, au yakhsha, ko ya ji tsoro, ya tsoraci Allah, ya ji tsoron abin da ya yi a rayuwansa, ya ji tsoron kuma abin da zai biyo baya, ya karɓi musulunci. Shine a can a Abasa Allah yake ce masa hallaka ila an tazakka, ya Fir'auna, baka sha'awa, baka sha'awa ka tsarkaka, ka yi imani, ka tsarkake zuciyanka daga wannan shirkan da kake yi, ka tsarkake zuciyarka Daga girman kai, ka tsarkake zuciyarka daga ta'addancin da kake wa jama'a, ka dawo hayacinka. Hallaka ila an tazakka. Ya ce fa'arahul ayatal, sai ya nuna masa waɗannan ayoyin. Ku duba da Allah ya ce masa ku je ku faɗa masa, ku bi wannan method ɗin, method na approach, yadda za ku yi approaching mutum. Duk wannan yana daga cikin menene? Wato uslubi na da'awa. Uslubi na da'awa. Fir'auna matsayin shi mushiriki, kafirin da shirkan shi ba wanda ya taba shirka irin na Fir'auna. Gara shi Iblis ma duk girman kanshi da tsaurin kanshi ya ce wa Allah Rabbi, ya yadda Allah ubangijin shi ne, ko ba haka ba? Ya ce Rabbi, ya Ubangiji na, sakamakon abin da ka mun na tsawaita rayuwata, la'ahtanikanna zurriyatahu ajma'in, zan halaka dukkan zuriyan wannan mutum. Domin ya ce ya roƙi Allah, ya ce Rabbi, ya Allah, ka tsawaita raina, kar ka kashe ni ila yaumi yub'asuna, har ranar tashin kiyama. Allah ya ce innaka minal munzarin. Kaga da ya tashi kiran Allah ai ya ce Rabbi, ya Ubangiji. Ya yadda Allah ubangijin shi ne, kuma ya yadda cewa Allah shine mai kashewa mai rayawa. Sai ya roƙi Allah alfarma kada ya kashe shi, ya jinkirta shi har ranar da za a yi tashin kiyama, ila yaumi yub'athun. Kuma ya imani da tashin kiyama, ya yi imani Allah yana rayawa, ya yi imani Allah ne mai kashewa, sannan kuma ya yadda Allah shine mai komai. Ya kira shi da tauhidin rububiyya, Rabbi. Sai Allah ya ce masa innaka minal munzarin, ya ce na jinkirta maka har lokacin da kake so ɗin. To ku duba duk tsaurin kai na Iblis, ya yadda cewa Allah Allah ne, kuma shine mai kashewa, shine mai rayawa, kuma akwai ranar tashin alkiyama. To amma Fir'auna shi sai da ya tashi harba fa sai da ya zarce Iblis ma. Ya ce ana rabbukumul a'ala, ni ne Allah ma wanda yake sama da kowane Allah, babu wani ma Allah da na sani in ba ni ba, babu shi. Ku duba, Allah ya ce musu haka, amma duk da haka Annabi Musa da Fir'auna ƙala dukkan su biyun sai suka je, ya Allah, rabbana, ya Ubangijinmu, kai, inna na khafu, wallahi fa muna jin tsoro fa. Ku duba, bayan Allah ya ce innani ma'akuma asma'u wa ara, ina ji ina gani, ku je kawai, ga hujjojina ga ayoyina, ina tare da ku, ina kaza kaza, ku je kawai. Amma da tafiyan takan kama, Allah ya ce ga ma yanda za a je ma a fuskance shi da magana. Amma duk da haka yadda suka ce kai Allah fa muna tsoro. Da Annabi Musa shi kaɗai ya ce yana tsoro ko a haɗa shi da ɗan uwan shi su ƙarfafi juna. Bayan ya yi addu'a can fa, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min, Allah ya ce duk an baka. Allah ka haɗa to da ɗan uwana in ƙarfafa da shi, qad utita su'ulaka, na baka duk abin da ka roƙa. To ku tashi ku tafi maza maza, ga hujjoji nan, sanda, ga wannan hannu duka, maza maza. Bayan fa an roƙi Allah a mai kaza a mai kaza, Allah ce na maka, ga ɗan uwanka. Sannan an zo an yi addu'a an shafa. Kuma za a fitan yanzu ko ya ce kai Allah still fa muna tsoro fa. Ina fata an gane ko, muna tsoro. Annabawa guda biyu ne fa, da irin jama'anmu ne su ce malamai matsorata. Matsorata, in ka san su malami shine abun saukin takawa ga jama'a. Matsorata, matsorata sun ƙi su fito su faɗi gaskiya, sun ƙi su je su faɗi. Kai baka san uslubin da'awa ba ne, baka san uslubin da'awa ba ne. Ka fata an gane ko? Annabawa guda biyu suka ce inna na khafu, da Allah mafa kuma ya ba su garanti, suka ce Allah duk da haka fa muna tsoro, mun san mutumin nan fa tsoro ya Allah, an yafruta alaina, kada yayi wani irin ta'addanci ya keta haddinmu, don aikin shi ne, au an yatagha, ko ya keta haddinmu, ko ya mana wani irin wato ya al-ifrat, ya wuce gona da iri wajen kashe mu ko ci mana mutunci ko ya mana ta'addanci ya Allah. Ƙala, sai Allah ya ce musu a'a, la takhafa, Kada ku ji tsoro, aini na ba ku garanti. Ku je, innani, ina ba ku tabbacin cewa ni Allah nan, ni ɗin nan da nake magana da ku, ma'akuma, ina tare da ku. Asma'u, wajen jin duk abin da ke gudana a wajen tsakaninku da Fir'auna, wa'ara, kuma ina kallo, kuma taimakona yana nan tare da ku. Yawa, ba wai Allah da zatin shi ba ne, a'a, taimakon shi, shi Allah ɗin yana tare da su, kuma yana ganin komai, yana jin duk abin da ke wakana. Fa'atiyahu, ku tafi mana, ku je wajen shi, in ji Allah.
فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى. قال فمن ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. قال فما بال القرون الأولى؟ قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى.
Na'am, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi Musa da Haruna, fa'atiyahu, ku je ku biyu ɗin nan maza maza ku tafi wajen shi shi Fir'auna. Faƙula, farkon abin da za ku ce masa, ku ce masa inna mu biyun nan, mu ɗin nan, mu biyun nan, rasula rabbika, mu manzanni ne, ‘yan saƙo ne, ‘yan aike ne daga Ubangijinka. To daga nan hankali ya fara tashi. Daga Ubangijinka, mai cewa shi ne Ubangijin, sai ya ji wai ga wani saƙo daga Ubangijin shi, wato akwai wani sama da shi kenan. To abin da fa baya so kenan, abin da baya so kenan. Ta fa'arsil, saƙon shi ne da Ubangijinka ya ba mu mu zo mu faɗa maka ko mu sauke maka. Na farko, fa'arsil ma'ana bani Isra'ila, ka sake banu Isra'ila da suke kurkuku, da suke gidajen kaso, da ake azabtar da su dare da rana, ake ɗaure da su, ka sake su gaba ɗaya ka ba mu su, in ji Allah, mu fita da su daga prison ɗinka. Wala tu'azzibhum, kuma ka daina azabtar da su. Wannan shine. Sannan kad ji'tuka bi ayatin min rabbika, sannan na zo maka da hujjoji masu ƙarfi daga Ubangijinka. Ya daɗa maimaitawa. Abinda dai baka son ji ɗin shine Ubangijinka. Na zo maka da hujjoji masu ƙarfin gaske daga Ubangijinka wanda za su tabbatar maka cewa mu ɗin ‘yan saƙo ne daga gare shi, mu ɗin manzanni ne daga gare shi. Abinda muka faɗa kuma ba ƙarya ba ne, tabbas ne daga gare shi, akwai proof, za mu iya kafa maka hujja. Wassalamu ala manittaba alhuda. To waɗansu suna cewa a wassalama ko wassalamu ala manittaba alhuda, mun zo maka ko mu tabbatar maka aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali da aminta daga fushin Allah da azabar Allah suna ga wanda ya bi shiriya. Duk wanda ya bi shiriya, ya karɓi shiriya, Ta Allah ɗin nan. To ya aminta daga wutan jahannama, ya aminta daga duk wata azaba ko bala'i ko fushin Allah, ya aminta. Wannan shine. Wassalamu, ko kuma aminci ya tabbata ga dukkan wanda ya bi shiriyan Allah, bai ja da Allah ba, to ya saban makan shi zaman lafiya. Abu na gaba, inna qad uhiya ilaina, mu ɗin nan tabbas Allah ya mana wahayi mu sanar da kai cewa annal azaba, azaba fa tana tabbata, azaba ta fushin Allah da azaban jahannama, to tana tabbata ne alaman kazzaba, akan wanda yake ƙaryata ayoyin Allah, wanda yake ƙaryata manzannin Allah, wata walla kuma ya juya musu baya, ya ci gaba da ta'asar da yake yi, ya ƙi ya tuba. To wannan azaba ta tabbata a kansa. Kun ga a can a annazi'ati ko suratul nazi'at, ai da ya ce fa hallaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha fa arahu al-ayata al-kubra. Mai Allah ya ce? Fa kazzaba wa asa summa adbara fa hashara fa qala ana rabbukumul a'la. Ya dada maimaita musu, ce ni ne Ubangiji, babu wani abun nan kawai. Naga ya tara jama'a, tara jama'a, ya ce na ga waɗansu fa suna kunno kai, suna ce muku akwai wani Allah daban ban da ni. Wanda ya biye musu ya kaɗe, ya jawo wa kanshi. Bari in ga muku, ya jawo wa kanshi. Fakazzaba wa asa thumma adbara yas'a, ya ci gaba. Fa hashara fanada faqala ana rabbukumul ala fa akhazahu Allahu nakala al-akhirati al-ula inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. To shine Fir'auna a can ya ƙaryata, ya juya baya, ya ci gaba da barnansa. To nan mai aka tabbatar masa lallai lallai yana daga cikin saƙon da Allah ya mana na wahayi mu gaya maka annal azaba, azabar Allah da fushin Allah fa tana tabbata alaman kazzaba, akan wanda duk yake ƙaryata Allah da ayoyinsa da manzanninsa, wata walla kuma yake juya musu baya, yayi kaman bai ji ba, bai san da su ba, ya ci gaba da ɓarna da ta'asar da ya saba yi. Wannan shine abin da Annabi Musa da Haruna suka faɗa wa Fir'auna. Shi kuma da buɗan bakinsa ƙala, sai ya ce musu, ku ji damuwan shi, rabbuka rabbuka ɗin nan shine dama damuwan shi. Shi yasa da buɗan bakin shi ƙala famar rabbukuma, wane ne wannan ubangijin naku? Ya Musa, ya kai Musa, na ji a farko ka ce inna rasula rabbika, mu manzanni ne na Ubangijinka. Sannan kuma ka zo ka ce a waji'inaka bi ayatin min rabbika.
قد جئناك.
To wannan point ɗin shine Fir'auna ya underline, shine da buɗan bakinsa sai ya fara sai a'a, kafin mu je ko wai waye wannan ubangijin, ni kake nufi ko wani ne? Yana so ya sani. Na ji kana cewa Ubangiji, mu manzanni ne na Ubangijinka, a mun zo da ayoyi daga Ubangijinka, ina so in sani famar rabbukuma, waye ubangijin naku ne? Ban gane ba, ni kake nufi ko wani Ubangiji ne daban ne da ku, ya Musa? Sai Annabi Musa sai ya faɗa mai ubangijinsa ɗin, amma da hujjoji a manne. Ƙala ya ce, to ni dai rabbuna, Ubangijinmu shine allazi a'ata kulla shay'in khalaqahu thumma hada. Ubangijinmu ɗin nan shine wanda ya samar da duk wani abun da da babu shi, ya samar da shi. Ya samar da sammai da ƙasai, ya samar da tsirrai da bishiyoyi da ‘yan adam da dabbobi da kaza da kaza da kaza. Abinda da babu shi ya samar da shi. Samar da abin da da babu ni'ima ne. Sannan kuma khalaqahu, ya halicce shi, ya daidaita shi, ya ƙawata halittansa ɗin. Duk abin da Allah ya halitta, in ka duba, halitta ce mai kyau.
Thumma hada, sannan kuma Allah ya shiryar da wannan halittar zuwa ga abin da ke maslaha a gare ta, maslaha a gare ta. To kaga wato indirectly in ka yi waɗannan abubuwan kenan, to da kai nike yi. In kuma ka san waɗannan abubuwan baka yi su ba, to ba kai ba ne, ba kai ba ne. In ka san kai ka halicci sammai da ƙasai, ka halicci sauran jama'a da duk wata halitta, ka gyara ta, ka shiryar da ita zuwa ga maslahanta, to ni wannan shine Allah na. In ka san kai waɗannan abubuwan da kai nake, in baka ka san baka yi su ba, to ba kai ba ne. Wato a hikima ta magana fa kenan, mai hankali zai gane kenan. Yace na ji. Ƙala, sai Fir'auna ya daɗa cewa ga tambaya ta biyu, fama balul qurunil ula, al'umman da suka wuce a da can kafin ku zo a matsayinku na manzanni, wanda suka wuce can suka mutu, ba su imani da wannan Allahn nakun ba da kuke kira na zuwa gare shi yanzu, su kuma a wani hali za su kasance a gobe kiyama? Ƙala, sai Annabi Musa ya ce, to ilmuha inda rabbi, sanin halin da za su shiga, me zai kasance da su, ilimin sanin wannan inda rabbi, yana wajen Ubangiji na, fi kitabin, cikin lauhil mahfuz, iliminsu yana can, ni ban san abin nan ɗinsu ba, sun zo ne tun kafin a aiko ni. Saboda ka tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat, kai kuma walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu. Ba za a tambaye ku abin da su me suke ba. Kai yanzu aka turo ma ɗan sako, kai yanzu ka ba da muhimmanci a kan kanka, saƙo ya zo maka kawai ka karɓa. Cewa wanda suka mutu suka wuce suya ne, a'a, su sun tafi, al'amarinsu yana hannun Allah. Kai yanzu da kai ake yi. Ilimin sanin halinsu da wani hali za su kasance inda rabbi, la ya dillu rabbi, ba zai abin nan ɗin ba zai ɓace wa Ubangiji na ba. La ya dillu rabbi, sha'aninsu ba zai ɓuyan ma Ubangiji na ba, wala yansa, kuma ba zai manta ba. Sai Annabi Musa ya ci gaba da masa bayani dai Allah nan da ya aiko shi ga abubuwan da ya yi.
الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Na'am, Annabi Musa ya ci gaba da faɗa masa waye Allah nan nashi, Ubangijin shi da ya turo shi. Ya ce, Ubangijin nan namu da ya turo mu zuwa gare ka shine alladhi ja'ala lakumul arda mahadan, shine ya sanya muku ƙasa gaba ɗayanta a shimfiɗe ga ta nan, Fir'auna. Kuna yawo, ana yawo a kanta, ana walwala, ana gini, a hau doki, a yi sukuwa, a yi abin da aka ga dama a kanta. Ubangijinmu da ya turo mu shi ya yi wannan aiki. Sannan wasalaka lakum fiha subulan, sannan Allah mu ɗin da ya aiko mu ya tsatsaga muku hanyoyi a doron ƙasan. Da ka kama wannan hanyan, ka san hanyan ina ne, wannan Kabala za ta yi, wannan Anguwar Rimi, wannan Marafa. To idan ka hau wannan ma sai ka ga ka sake ta kayi haka saboda ka san inda za ka je. Ga hanyoyin ga sunan bila adadin, amma kai ka san wanda za ka kama ya kai ka gida. Eh? Kai ka san wanda zai kama ya kai ka gida. To haka ne, kamar misali Hanyoyin ɓata yawa ne da su, amma ka san wanda za ka kama ya kai ka ga tsira. Yadda hanyoyin suke ga sunan birjik cikin Kaduna kawai, hanyoyi nawa ne? Hanyoyi nawa mutum zai kama? Duk wanda ka kama ka san in ba wanda za ta kai ka gida ba ne, sai ka sake ta, ka yi kwana, ka zo kan wannan ka sake ta, ka yi dama, ka zo kan ka sake, ka sake, ka sake. Ka san waɗannan duk hanyoyi ne tarkace, ba gida za su kai ka ba. Wanda zai kai ka gida a cikin su ɗin guda nawa ne? To haka na hanyoyin ɓata yawa ne da su, amma kun san wanda za ku kama guda ɗaya da zai kai ku tsira zuwa ga Allah. To shi yasa Allah ke buga misali da hanyoyi ɗin. In za ka Kano, ga hanyoyi birjik na mota, wannan ta yi nan, wannan ta yi nan, wannan ta yi sama, wannan ta yi abin nan, amma ka san ɗaya ce cikin hanyoyin nan za ka kama da za ta kai ka ina? Kano. To haka hanyoyin shiriyan nan, kowa ya san hanyoyin ɓata, ya san guda ɗaya ne za ta kai shi ga tsira. To a taƙaice Allahnmu da ya turo mu shine ya tsatsaga hanyoyin da kuke bi a doron ƙasa, kuma su kai ku inda kuke so cikin natsuwa. Wa anzala minas sama'i, na uku, Allahn da ya aiko mu zuwa gare ka ɗin nan shine wanda ya saukar da ma'an ruwa minas sama'i daga sama. Sannan fa akhrajna bihi, ya fidda muku da wato azwajan min nabatin shatta, ya fito muku da dangogi na tsirrai daban-daban daban-daban da masu yawan gaske. Dangogi bibbiyu bibbiyu, wannan tsiron ka gan shi baki, wannan ka gan shi fari, wannan ka gan shi ja, wannan ka gan shi kore, wannan ka gan shi fari, wannan baki, ka dangi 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 dangi, varieties masu kama da juna. Yanzu idan ka ɗauki masara, akwai faran masara, akwai jan, an samu two varieties. Idan ka samu dawa, akwai ƙaura ko? Akwai fara. In ka samu abin maiwa, ga gero, ka samu wannan, ka samu wannan kalan shi, ka samu wannan, ka samu wannan nau'in, ga sunan dangi dangi dangi. Yanzu idan aka kawo maka dangi daban-daban na tumatir, sai ka gansu ga sunan dangi dangi da yawa. Akwai UTC, akwai mai menin a kafa agwagwa, akwai mai kaza, akwai mai kaza, irin na da namu ɗin nan. Sannan idan ka zo ka ɗauki kuma ganye, ganyen miya, akwai alayyahu, akwai ayayyo, akwai kaza, akwai lalo, akwai karkashi, akwai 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 akwai, duk waɗannan na miya ne. Idan ka zo ka ɗauki kaza, ga su nan, shine azwajan, dangogi na tsirrai shatta kala-kala, ga sunan, duk Allah ne ya tsiro da su. Kuma da Allah ya tsiro da su ɗin, sai ya ce kulu, ku ‘yan adam, ku ci, ku ci abin da yake naku, war'au an'amakum, ku kiwaci dabbobinku, su ma a cikin tsirran akwai irin nasu da suke ci. Kaga su ciyawa suke ci da ganye. To ku ci irin naku, su ma dabbobinku ku kiwata su su ci irin nasu, kowa mun bashi nashi, in ji Allah. Inna fi zalika, lalle wajen aiwatar da waɗannan ayyukan, la'ayatin, ayoyi ne, abun wa'azi ne, abun la'akari ne, abun taɓa zuciya ne da jawo hankali, amma li'ulin nuha, sai ga masu hankali. Kun ga tsakani da Allah dai, in Fir'auna, domin an ci ayoyi ne na masu hankali, in yana da hankali zai gano lalle bai yi waɗannan ba, tabbas shi ma haka ya tarar da su. To akwai wanda ya yi su, shi ma tunda ya tarar da su akwai wanda ya yi su, to wanda ya yi su ne yake kiran shi ya bauta mai, tunda a haka ya same su. Sannan wannan ƙasan da Allah ya shimfiɗa mana ɗin, min ha khalaqnakum, Allah ya ce, Annabi Musa ya ce da ita na halicce ku, in ji Allah, ita wannan ƙasan, wato asalin halittan babanmu Annabi Adam. Wannan ƙasan da muke taka ta, muke gini akai, muke yawo akai, muke noma ta, mu yi kunya, mu yi shuka, da ita na halicce ku, ai asalinku. Wa fiha nu'idukum, cikinta za mu tona mu binne ku idan kuka mutu. Wa minha nukhrijukum, Daga cikinta ne kuma ƙasar za mu fidda ku ranar tashin kiyama. Taratan ukhra, wato wata rana, ita ce ranar tashin kiyama. Ina fata an gane ko? Me yasa Allah ya ce bai ce wa minha nab'athukum ba, sai ce wa minha nukhrijukum? Saboda ya ambaci nabat, ya ambaci nabat. Annabat tsirrai, mun san su tsira suke yi, yawa fita suke. Ba a cewa ba'athan nabata min al-ard, sai dai a ce akhrajan nabata, akhraja. To tunda Allah yana so ya buga ma kafirai misali ne yanda shuka ke fita ta tsaga ƙasa ta fita, to su ma haka ‘yan adam za su tsaga ta to fita daga kaburburansu. To da yake abun ya yi kama, ina fata an gane ko? To da yake shuka takhruju ne, takhrujun nabatatu, to sai aka shi ma mutumi aka ce wallahu akhrajakum min al-ardi, sai ce nabatan, sai ya kamanta abun duka ikhraj. Ya ce wallahu ba'athakum min al-ardi nabatan ba, saboda shi nabat ba ba'athin shi ake yi ba. Mun san ɗan adam ba'ath ne. To idan da mutuwa ne sai a ce alba'ath, amma da yake buga misali ne da nabat, abin da ke tsirowa, sai Allah ya ce kuma haka muke tsirowa da ku daga kabarburan ku, yanda shuka suke tsaga ƙasa su tsiro, to kuma haka za ku tsiro ku fito daga kaburburan ku gobe. Kawai saboda lil mushabaha, kamanceceniya, domin Allah yana buga misali da fitowa daga kabarin kamar yanda yake fidda tsirrai ne daga ƙasa, sai Allah ya amfani da akhraja din, akhraja din. Ina fata an gane ko? To sai mu tashi walaqad arainahu ko ayatina kullaha fakazzaba wa asa. Allah madaukakin sarki yake magana, an nuna Fir'auna fa ayoyin mu gaba ɗaya, ba abin da ba a buga masa misali da shi ba, amma ya ƙaryata su kawai, ya nuna taurin kai da kunnen ƙashi. To za mu tashi a nan ɗin gobe da izinin Allah. Bari mu shiga ɓangaren tambayoyi. Allah mana muwafaka.
Amin.
Muna da takardu guda uku kamar haka. Ta farko tana cewa assalamu alaikum malam. Malam dan Allah ina neman addu'a Allah ya bani aikin yi da kuma miji na gari. Ta. Ina da mara lafiya, su ma a saka su a addu'a, sai kuma mahaifina da waɗanda suka rasu Allah ji kansu.
Amin.
Da farko dai Allah Ubangiji ya baki aiki mai albarka mai alkhairi, wanda zai zamanto miki alkhairi ga addininki da rayuwanki da ƙarshen al'amuranki.
Amin. Amin.
Allah kuma ya haɗa ki da miji na gari albarkacin azumin da muke da wannan ibada da muke a wannan wata mai albarka. Ki yi ta yi, mu ma za mu taya ki. Sai dai ba numban waya. Yawa kusan wannan, kar un shiga nan wani ya abin nan ya biyo ni. Babu numban waya, babu address. Addu'a kawai, ita ta san inda za ta addu'ar. Allah baki miji na gari mai albarka, wanda zai zamanto miki alkhairi ga addininki da rayuwanki da ƙarshen al'amuranki.
Amin. Amin.
Marasa lafiyanki Allah Ubangiji ya ba su lafiya.
Amin.
Allah ba su lafiya. Sai mahaifa kuma Allah ji kansu ya gafarta musu da dukkan iyayenmu da magabatanmu gaba ɗaya. Allahumma amin. Sai tambaya ta biyu tana ce assalamu alaikum malam, dan Allah ina so ka yi mini miji wanda ka yarda da shi kuma mai hankali, mai hankali ta zan dinga bibiyar tafsiri kullum ko Allah zai sa a dace. Ta shi ma ba waya gaskiya tsakanin da Allah gashi, amma wataƙila ta san yadda za a abin nan. Wataƙila dai azumin waɗansu fa yayi, addu'o'insu ina jin ya karɓu. To Allah Ubangiji ya sa a dace. Ta mun ji dai sifan da ta bayar, in mutum ya san yana ciki mai hankali ta ce, ban san wani irin hankali ba, ina fata an gane. Ko mai addini kenan domin ya taro waɗannan, to Allahu alam. Ta Tambaya ta uku, assalamu alaikum. Kun san ma'anan tana bibiyan tafsirin kullum? In an samu sai unce ina baiwar Allah nan. An samu. To ita kuma maybe ta san yadda za ta rubuto address ko kuma waya, Allahu alam, yadda na fahimci abun kenan. Inna fi zalika laayatin li ulil nuha. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara malam imani, Allahumma amin, da ikhlasi, Allahumma amin. Allah ya sanya aljanna ce makomar malam da mu baki ɗaya, Allahumma amin. Tambaya ta ita ce, malam, shin ya halatta mutum ya shafa mai ko wani abu don gashin gemunsa ya fita ko ya ƙara yawa? Allah ya saka malam da alkhairi. To gaskiya ni ba zan iya ba da fatawa kai tsaye akan wannan ba. Mutum bai da shi ya shafa don ya tsiro ko kuma don ya ƙara yawa, gaskiya Allahu a'lam, ba zan iya katsalandan ba a kai tsaye. Shin ya kamata ka bar shi a yanda Allah ya maka shi, ko ya dace ka sa man ka ƙara? Abini bashi, abini bashi. Zan tambayi na gaba da ni da izinin Allah, ko kuma waɗansu za su iya shiga Google su yi googling su ga Islamic fatwa na malamai akan wannan ɗin. Gaskiya ban taɓa karo da shi ba, abin nan ba. Kar un zo un ce ya dace ya ƙaru saboda yadda Allah ya bashi ya shiga wataƙila min babi taghyiru khalqillah. An canja halittar Allah yanda ya barta, ɗan adam ya zo ya canja ta, kamar wanda Allah ya shi baki ya mai da kanshi fari ta hanyar shafe-shafe. To kaga irin wannan duka akwai aya da ta yi magana. Shedan zai ruɗi waɗansu su canja halittar Allah. To wataƙila wannan ɗaya zamanto cikin halittar Allah ne ko ba halittar Allah ba, ba zan bunka ka a wuta ba, in bunka kaina. Saboda haka da izinin Allah abini bashi, wanda suka riga mu research a kai su zo gobe mu haɗu. Inna mau'idana gadan. Insha Allah mu haɗu a nan mu ƙari juna insha Allah. Allah Ubangiji ya mana muwafaka, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Amma tun da ni aka tambaya, to zan kallafa wa kaina bincike ɗin insha Allahu da fatawan waɗanda suka fi ni sani. To wannan shine ƙarshen tambayoyinmu, da fatan Allah Ubangiji ya mana albarka ya sa mu dace. Daga ƙarshe akwai ɗalibin da ya kawo takardun shi na kasu nan, ya gama karatu alhamdulillahi a geography, sai dai ana bin shi bashin wajen 120,000, naira 120,000, da na wancan shekaran da na wannan ana bin shi kowanne 100,000 ne, ya biya 40 40, ana bin shi 60 60 guda biyu. Shine sharaɗin karɓan certificate ɗin shi, shine sharaɗin kuma da zai je ya yi registration ya fara ya shiga camp, NYSC camp. To waɗannan shine abin da yake roƙa gun 'yan uwa kenan, naira 120,000, da fatan Allah Ubangiji ya yassare masa. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa a'da'a ad-din ya qawiyyu ya azizu ya rabbal alamin arhamar rahimin. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك حبيبك محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.